To fa, a halin yanzu Bola Ahmed Tinubu na shirin sayar da jiragen sama na Najeriya har guda uku, sannan kuma an ƙara kuɗin wutar lantarki. To dai ga abubuwan da ya kamata ku sani. Farko dai an ƙara kuɗin wutar lantarki, amma kuma ba kowa da kowa ta shafa ba. Wannan dai ƙari an ƙara shi ne zuwa ga mutanen da suka fi kowa samun wutar lantarki domin su biya kuɗi masu yawa. Alal misali, za ga anguwar Kwaza wasu na samun wutar lantarki ta awa 20, wasu kuma ta awa 2 suke samu. Kun ga ba zai adalci ba a ce kowa ya biya. Kuma halin yanzu kuɗin zai fara daga naira 68 per kilowatt zuwa naira 225 per kilowatt. Mai da na gaya muku, ba kowa zai shafa ba, akwai bands kala-kala A, B, C, D har zuwa E. To iyaka band A kaɗai zai shafa. Idan ka kalli wannan plan, za ga band A sunan da ake kawo musu wuta daga awa 20 zuwa awa 24 a rana. Unguwar mu muna band E. A wace unguwa kuke? Kuma maganar sayar da jiragen sama na Najeriya har guda uku. Bola Ahmed Tinubu ya wayi gari yadda cewa zai sayar da jiragen sama da ke fada shugaban kasa har guda uku. Bola Ahmed Tinubu ya ce zai sayar da su ne saboda a rage kuɗin maintenance a Najeriya. Kamar yadda kuka sani, muna da jirage guda 10 ne a fadar shugaban kasa. Akwai jets guda shida, sannan kuma akwai helicopters guda huɗu. Waɗannan jiragen ko an hausu ko ba hausu ba, ana fitar da miliyoyin kuɗi domin a yi maintenance, a kula da su. To shine ce me amfanin su? Gwanda a sayar da su, sauran a yi amfani da kuɗin ta wani abin, a rage kashe-kashen kuɗaɗe. Waɗannan jiragen na gwamnoni ne, president ne, vice president, senate president da kuma sauran sanatoci. Kuma duba da cewa ba kullum ake hawan su ba kuma ba kowa ne ke hawan su ba, don haka ya kamata a rage su. Babbar tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da siyar da waɗannan jiragen, sannan kuma a wani tsari kuke? Ina nufin band ɗin wutar lantarki da ke saman nan. Ma haɗe akwai sashen Allah samu dace.